Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, mun samu sanarwa daga ƙasa mai tsarki cewa bana ba za a sami damar yin aikin hajji ba. An ɗan ware waɗansu waɗanda su ake ganin za su iya yin aikin hajji. To, mu a matsayinmu na almajirai, yadda muka samu tarbiyya gurin malamanmu da zantuka masu albarka daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanayin yadda duniya take tafiya, sai mu ɗauki haƙuri. Wanda ya niyya zai yi abin alkhairi, wani abu ya tsare shi bai yi wannan abin alkhairin ba, da kyakkyawan niyyarsa Allah zai ba shi ladan abin. Wanda duk ya nufin zai aikin haji, ƙila ya biya kuɗi, ƙila yana jira cewa a zo a kawo kuɗi a tafi, sai ya samu labari mara daɗi cewa ba za a yi ba. To wannan ɓacin ran da niyyarsa Allah zai rubuta cikin mahajjata. Na biyu, mutane su yi haƙuri da zamani. Allah shi ne zamani, Allah ne ke juya al'amura. A Makka da Madina, malamanta da sarakunanta, kara ɗauka masu mulki ne ko malamai ne kamar sahabban Annabi, ko mabiyan sahabbai, ko mabiyan mabiyan sahabbai. Lokaci fa ya riga ya tafi. Tun da aka kashe Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, aka yi wa Sayyidina Usman kisan gilla, aka yi wa Sayyidina Aliyu kisa shi ma na wulaƙanci, duniya dama ba za ta zauna lafiya ba. Shekara 13 ko shekara 23 Annabi sallallahu alaihi wasallama kiransa ba lasifika, ba bidiyo, babu kaset, ba intanet, ba wasu, ba kaza. Shekara 23 kiran manzon Allah ya cika duk duniya gaba ɗaya. Aljanu da mutane na duniya, sama da ƙasa, kudu da arewa, gaba da yamma, har cikin teku. To amma kada mutane su ɗauka sarakunan Saudiya irin na da ne. A'a, Makka tana nan Makka, Madina tana nan Madina. Amma ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa min man hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-Madina, nassin Qur'ani ne. Haka a cikin garin Makka Annabi ya yi zama da kafirai zalla, tsantsar kafirai, maƙiyansa, maƙiya addinin Musulunci. Da ya zo Madina ya samu masoya, kuma ya yi haƙuri da zunzurutun munafukai waɗanda suke tare da shi har Allah ya raba su. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, duniya ta cika da jagwalgwalo. Munafukan musulmi suna yi wa maƙiya addinin Musulunci aiki a cikin musulmi. Sai mu yi haƙuri, duniya ce ta riga ta yi hawa, abin da ya rage sai gangara. Duniya ta cika, ta cika, abin da ya rage za ta yi bindiga ta fashe, kowa ma ya kama gabansa. Duk abin da Annabi yake faɗi game da alamomin alƙiyama sun zo, abin da ya ɗan rage bai kai ya kawo ba. Lokacin aiko shi ce tsakanina da alƙiyama kamar haka, da wannan ɗan yatsa da wannan ɗan yatsa, kaga ba su da nisa. Ya kamata yan uwa mu fahimci halin da muke ciki yanzu. Duniya ta cika da jagwalgwalo. Kalmomin nan na Annabi guda uku da ya faɗa a ayar munafiki guda uku: in ya zance ya ƙarya, in an ba shi amana ya ci amana, in ya yi alkawari ya karya. Yau wannan hadisi, ayoyin nan guda uku sun fi ƙarfi akan masu mulki, wanda in yi ma ƙarya ma, me amfani ya ma ƙarya? In ya ci amana ka, me amfani ma ya ci amana? Ko ya saba maka alkawari? Shi yake mulki da kai, gara ma ya gaya ma gaskiya da ya maka waɗannan abubuwa. Yanzu jagwalgwalo ya sa Allah ya yi fushi da mu, ya hana mu mu je ma kusa da ɗakinsa Ka'aba, balle mu runguma, balle mu je mu tsotsi Hajarul Aswad, balle mu taɓa Rukunul Yamani, inda hannun Allah ne a bayan ƙasa, akwai mala'ika a wajen.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar da muke karantawa, mala'ika yana cewa amin, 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 amin. Ga dutsen aljanna Hajar al-Aswad, wai shi ma yau saboda Corolla, wai feshi ake wa dutsen Hajar al-Aswad. Jama'ar musulmi, anya, anya tsakaninmu da Allah garo muke? Wallahi mu tambayi kanmu, wallahi mu koma ga Allah da istighfari, da karatun Alƙur'ani, da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wai a ce dawafi da ake yanzu a Ka'aba, wai mutum yana tsaye na cewa wai ka bi nan shiga layi, kamar filin stadium, bi nan shiga layi, bi nan shiga layi, in ma ka wuce a ce komo nan, kana wucewa ana feshi. Wai Corolla. Wace ce Corolla? Wace ce Corolla a kan Ka'aba da Muƙamin Ibrahim da Hajar Aswad da Rukunul Yama da mizanin Ka'aba? Ɗan uwa musulmi, mu koma ga Allah, mu yawaita istighfari. Miyagun laifukanmu ne ya hana Allah ma ya bari mu je kusa da ɗakinsa. To yanzu ma an ce ba za a yi aikin hajjin ba. To kuma nan gaba ma ba mu san ma yadda zai faru ba. Nan gaba menene ma zai faru game da yanayin ma aikin hajjin? Ko ma za a yi mai ma rusa Ka'abar da aka ce zai fito daga Ethiopia ya zo ya rusa Ka'abar ma ya hana ma zuwa aikin hajjin? In ma lokacin an ce ya yi Yajuju wa Majuju da Dujal da Naƙatar Salihu da ɓullowar rana daga yamma, in an ce ma za ta zo yanzu, wa zai mamaki? Mun tsaya sai rigingimu muke ta yi. In ka ga mai wa'azi yana fankama, ransa ya ɓaci, ya ina in ɗan ɗariƙa ne kan Izala yake so ya hau. In ka ga mai wa'azi kansa ya buga, ina kumfar baki, in ɗan Izala ne kan ɗan ɗariƙa zai hau. Mun kasa gane junanmu. Mu tsaya, Kiristoci maƙiya Allah suna gefe, maƙiya Annabi Muhammad da Ƙur'ani sun ƙyale mu, muna ta faɗa a tsakaninmu. Masallaci na nawa ne, masallacin ka naka ne, maimakon wa annal masajida lillahi. Yanzu yau irin yadda muke haɗuwa, wallahi da za mu haɗa kanmu gaba ɗaya, wallahi masu wa'azi ne gwamnati. In maulidin Annabi ya zo, ku duba yadda duniyar musulunci take tumbuɗi. Idan maulidin Sheikh Ibrahim ya zo, yadda duniyar musulunci take tumbuɗi. Ka duba idan aka ce Izalar Jos za ta yi taro, dubi duniyar Izalar take tumbuɗi. In Izalar Jos za ta yi taro, dube da duniyar Izalar Jos take, Kaduna Jos take tumbuɗi. Yanzu wannan haɗuwa da Allah ya sa kanmu a haɗe yake, wallahi tallahi mu za mu kafa gwamnati. Ba gwamnati za ta dinga kiran mu tana ba mu naira 10,000, 20,000 muna mata addu'a ba. Suna zaune akan kujera muna zaman tahiya a ƙasa saboda 100,000 ko 50,000 muna musu addu'a. Da kanmu a haɗe yake, da Izalan nan da muke rigima, da ɗariƙan nan da muke rigima, dukkaninsu gaba ɗaya ba wanda Allah zai tambaye ka su a lahira ko a kabarinka, ko in ka zo mutuwa ka ce kai ɗan Izala ne, ko in ka zo mutuwa ka ce kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ko Baƙadiri ne kai, ko ɗan Arusiya ne kai, ko ɗan Salamiya ne kai, ba wanda zai tambaye ka wannan. Amma yanzu duk akan waɗannan muke ta rigima a junanmu, masallaci na daban, masallacinka daban, makarantarka daban. To gashi ma maƙiya musulunci sun haɗa kai da munafukan musulmi, hajjin ma an haramta mana. Yanzu ma an ce a Saudiya mace ma ta fita ba muharrami inda duk za ta taje. Jiya an ce mace ma ta nan ta iya aikin hajji ba muharraminta. Amma fara yadda yanzu a buɗe wuraren nishaɗi da jin daɗi, kowa ya sani, kuma ana ji a rediyo, ana kallo a talabijin. An yadda ma inda da ake haɗuwa nan mata nan maza, yanzu kawai ma a haɗu. Mace in tana son ta fita daga Saudiya, ko Saudiya ce, ta yi bizar ta ta fita ba sai da muharrami ba. To wannan wani bala'i ne taso mana da guguwa mai cin imani. Wallahi ko mu hattara, mu duba mu ga yanzu yadda malamai suka yi yawa. Azumin Ramadani ya kama duk tashoshin rediyo da talabijin wa'azin addinin musulunci, amma idan ba a yi sa'a ba akan harshe yake. Ina mana fatan alhairi. Idan masu ɗariƙa sun yi fushi, ina neman afuwa. In masu Izala sun yi fushi, ina neman afuwa. Wa ma tawfiqi illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.